بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Lahadi, 5 ga watan Ramadana, hijira 1447, daidai da 22 ga watan Fabrairu, miladiya 2026. Yau maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai buɗe mana tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda aka saba a zawiyarsa da ke Kabala Road, Sabon Garin Tudun Wada, Kaduna. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 402. Za mu tashi Suratu Tauba. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة التوبة مدنية وهي 130 آية. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da yau, barkanmu da azumi. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. سورة التوبة. Wato wannan sura ita kadai ce a cikin surorin Alkur'ani baki ɗaya ta zo babu basmala.
Ita ba a karanta ta da basmala. Dalili, ta zo ne domin ɗauke alkawarin yarjejeniyar zaman lafiya da munafukai da Yahudawa. Suratul Anfal, surar da muka baro baya kamun mu shigo Tauba, ita ta zo ne akan ƙulla alkawarin yarjejeniyar zaman lafiya da mushrikai da kafirai Ahlul kitabi da kuma munafukai. Amma ita wannan sura, Suratul Tauba, ta zo ne don ta ɗauki alkawarin da aka yi, babu shi, za a yi baran-baran, shi yasa ma ba bismillah a ciki. Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce madaniyatun, wannan sura 'yar Madina ce, a Madina aka saukar da ita, au illal ayataini akhiraha, ko kuma ayoyi biyun nan na ƙarshenta, wato waɗannan su 'ya'yan Maka ne, ba 'yan Madina ba ne. Su ne laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Waɗannan ayoyi guda biyu su 'yan Maka ne, amma surar baki ɗayanta 'yar Madina ce. 130, wato wannan sura tana da ayoyi ɗai-ɗai 130, au illa ayatu. Waɗansu kuma suka ce aya ɗaya ce ba 'yar Madina ba. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Lam tuktab fiha basmalatu, wannan sura za a ga ba a rubuta mata basmala ba a farkonta, li'annahu, domin cewa shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lam yi umar bizalik, bai yi umarni a rubuta bismillah a farkonta ba, kama yu'khazu min hadisin, kamar yadda aka riko daga hadisi rawahul Hakim, wanda Abu Abdullahi Muhammad bin Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito. Shi Alhakimun Naisaburi ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman hadisi, ya shahara a duniya da littafin ɗin nan Al-Mustadraku ala Sahihaini. An haife shi hijira na da shekara 321, wato 3 ga watan Rabiul Awwal shekarun hijira 321, kuma ya rasu 3 ga watan Safar shekara ta 405, wanda ya daidai da 2 ga watan August shekara ta 114. Ya rasu yana da shekara 84. Shine Alhakimun Naisaburi. To shi ya ce kamar yadda aka riko daga hadisin da Alhakim ya rawaita, wa akhraja fi ma'anahu, ya fitar a cikin ma'anar wannan hadisi, an Aliyin, daga Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu, annal basmalata, ya ce cewa basmala amanun, ai aminci ce da take ɗauke da rahama. Duk inda kaga basmala to ana nufin aminci tare da rahama. Wahiya, ita ko wannan sura da za mu shiga yanzu, Suratul Tauba, nazalat li raf'il amni bisayf, ta sauka ne domin ta ɗauke aminci da rahamar da aka aje ta don munafukai da mushrikai da kafirai da takobi. Wannan hadisi Hakim ya rawaice shi a cikin Mustadraku bi isnadin ila Aliyin, Ibn Abdullahi ibn Abbas qala sami'tu abi yaqul sa'altu Ali ibn Abi Talib radiyallahu an lima lam tuktab fi bara'a bismillahir rahmanir rahim? Qal لأن بسم الله الرحمن الرحيم أمان، وبراءة نزلت بالسيف ليس فيها أمان. المستدرك، كتاب التفسير، باب تفسير سورة التوبة، جزء نبيو، شافي na 360, hadisi na 3322. Wato abinda shi wannan bawan Allah ya faɗi, wannan sahabi ko kuma in ce tabi'i, domin shi an haife shi bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama aka haife shi. To yayi bayani ke cewa babansa Abdullahi dan Abbas ya tambayi al-Imamu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, ya ce masa wai me yasa da za a rubuta suratul Tauba ba a rubuta bismillahir rahmanir rahim ba? Sai ya ce dalili, ita basmala aminci ce wadda take ɗauke da rahama, ita ku suratu Bara'a wato ta sauka ne da takobi, babu aminci na rahama a ciki. Wa an Huzaifa, an karbo daga Huzaifatul Yamani al-Abasi al-Gadfani al-Qaisi, sahabi ne babba, Allah ya kara mar yadda. An haife shi ne a garin Makka, ya rayu a cikin garin Madina, ya rasu wato bayan hijira da shekara 36 a Mada'in. Ana masa laƙabi sahibu sirrin Rasulillah, ma'abocin asirin manzan Allah. Waɗansu kuma suna kiransa katimu sirrin Rasulillah, ma'ajiya inda ake ɓoye asirin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne wanda annabi ya sanar da shi sunayen munafikan da suke tare da shi. Annabi ya gaggaya mai wane munafiki, wane ma munafiki, wane ma munafiki ne, wane ma munafiki ne, sai da ya ga mai munafiki 300 da wani abu, kuma ya ce masa alkawari ba zai gaya wa kowa ba. Sannan annabi ya gaya masa fitintunin da za su faru bayan wafatinsa da abubuwan da za su afku a cikin wannan duniya. Shi yasa bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umaru idan sahabi ya rasu to yana lura, idan ya ga Huzaifatul Yamani ya zo za a yi sallah, to shi ma zai shiga a yi sallah. Idan ya ga Huzaifatul Yamani ya silale, shi ma sai ya silale, ce munafiki ne, munafiki ne wannan. Don annabi ya gaggaya masa abubuwa na asirai da yawa. Har sai na Umar ya taɓa tambayansa, wai a cikin sunayen munafikan nan da aka baka, dan Allah ba sunana? Shi ma sai da ya fashe da kuka, ya ce haba Umar, in ka zama munafiki ashe kowa ba munafiki ne. Don haka shi ake kira Huzaifatul Yamani. Yake cewa innakum tusammunaha suratul Tauba wa hiya suratul Azab. Yana ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yace ku na ganku kuna ambatan Bara'a, suratul Tauba, da suna suratul Tauba. Yace wa hiya suratul Azab, ni ina ganin ya kamata a riƙa kiranta suratul Azab, surar da Allah yake wa munafukai azaba a cikinta. Hazihi Bara'a, wannan haka ne. To a kharajal Hakim ko ya fitar cikin Mustadraku an Huzaifa radiyallahu an qal ma taqra'una rubiha yani Bara'a wa innakum tusammunaha suratul Tauba wa hiya suratul Azab. Qal hadha hadithun sahihul isnad wa lam yukhrijahu. Al-Mustadrak, kitab at-tafsir, babu tafsir suratul Tauba, juz'i na 2, shafi na 360, Hadisi na 3323. Mai so ya duba zai ga wannan hadisin na Huzaifatul Yamani a ciki. Ya ce warawal Bukhari, Imamul Bukhari ya rawaito hadisi anil Bara, daga Bara ibn al-Azib, wato annaha, cewa ita suratul Tauba, akhiru suratin nazalat, ita ce ƙarshen sura da ta sauka. An gani ko? Shi ne za a gani a ƙasa. A kharajal Bukhari fi sahihihi an Abi Ishaq qal sami'tu al-Bara radiyallahu an yaqul akhiru ayatin nazalat yastabtunaka qul Allahu yuftikum fil kalala wa akhiru suratin nazalat bara'a. Sahih al-Bukhari, kitab tafsir al-Quran, babu qawlihi bara'atun min Allah wa rasulihi ila allazina ahadtum min al-mushrikin. Hadisi na 4654. A cikin Sahih Muslim, kitabul fara'id, babu akhir ayatin unzilat, hadisi na 338. Eh? 338. To haka yake. Ya ce hazihi bara'a, wannan ita ake kira suratu Bara'a. Wato suratu Bara'a ɗin nan, suratu Tauba, tana da sunaye da dama. Ita dai suratu Tauba ita ce sura ta tara daga cikin jerin surorin Alkur'ani, kuma ita ce ƙarshen surorin da suka sauka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan dawowa daga yaƙin Tabuka. Domin daga saukarta Annabi alaihi salatu wasallam bai daɗe ba a duniya, shekara ɗaya ne ko biyu ya koma ga Allah. Wannan sura, 'yan uwa, ana karanta a dinga tofawa a cikin ruwa mai tsarki, ruwa mai kyau, ruwa mai tsarki. Ana tofawa tare da Fatiha da Ayatul Kursi da suratul Ikhlas, wato qul huwallahu, da mu'awwazatain, wato Falaki da Nasi. Sai a samu mutumin da aka mai asiri ko aka mai kulumboto ko kuma mayu suka kama shi ko kuma aljanu suka taba shi, to sai a tuba masa wannan sura, suratul Tauba, a cikin ruwa, ko mace ko namiji, sai a ɗauka sai a bashi ko kuma a bata. Idan ta sha ko ya sha, zai yi amai ko ya yi tari. Aman nan da ya yi, duk asirin da ke jikinsa ne ya amayar da shi. In yi tarin kuma, duk wani abu na aljanu ya fita a cikin wannan tari, ko wani abu na mayu wanda ya shafi irin wannan tsafe-tsafe irin na maita, duk zai fita ya rabu da shi. Sannan ana rubutawa ƙafa bakwai, a yi wanka da shi kwana 7. Shi ma ko kasala mutum yake ji a jikinsa, to in ya rubuta suratul Tauba yana shafe jikinsa da shi, to insha Allah zai ji ya wartsake, ya warware jikinsa, ya dawo daidai yadda yake so. Tana karya asiri, tana karya tsafi, tana karya makircin mayu da aljanu in mutum yana karantawa ko kuma yana rubutawa ya sha. Sannan wanda ya rubuta wannan sura, suratul Tauba, a takarda, ya yi laya, ya makala a cikin rawaninsa ko kuma ya makala a cikin hularsa, Allah zai amintar da shi daga sharrin barayi da kuma 'yan fashi a halin tafiye-tafiye da yake yi da kuma halin zaman gida. Ana rubuta suratul Tauba a rataya a cikin ɗaki, Allah zai amintar da wannan wuri daga sharrin barayi. Wannan sura, suratul Tauba, tana da sunaye da dama banda suratul Tauba. Ana kiranta suratu Bara'a, wato mai barrantuwa daga kullin yarjejeniyar zaman lafiya da munafukai. Hakika sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna kwadaitar da mu kamar yadda suke kwadaitar da junan nakinsu a bisa haddace suratul Tauba, a haddace A dinga karanta ta, musamman ma dai Sayyidina Umaru, Allah ya kara mar yadda, yana cewa ta'allamu surata bara'a wa allimu nisa'akum suratan nur. Ku dinga ƙoƙari ku koyi karanta suratul tauba, domin idan kana karanta suratul tauba, mai ba zai iya zama kusa da kai ba, aljani ba zai iya zuwa inda kake ba, sannan munafiki ba zai iya zama inda kake ba, saboda ita surar ta sauka ne don tarwatsa duk irin wannan abubuwan. Shi ne sai na Umar ya ce to mu dinga ƙoƙarin koyan wannan sura, mu haddace, mu dinga karantawa, sannan mu koya wa matanmu karatun suratul nur. In dai namiji zai karanta suratul tauba da safe kamun ya fita, matarsa kuma za ta karanta suratul nur da daddare kafin ya dawo, babu sharrin da zai shiga gidansu, babu abin da zai taba 'ya'yansu, haka dukiyarsu, haka mutuncinsu. Saboda haka yana da kyau mu riƙe wannan, mu dinga yawan karanta ta, mu koya wa matanmu suratul nur. Daga cikin suratul, wato sunan wannan sura, suratul tauba, ana kiranta al-fadiha, suratul fadiha, mai tonan silili da bankaɗan asiri, domin abin da munafukai suka kunshe a cikin zukatansu. Allah yana ba da labarin abubuwan da su da kafirai da kuma munafukai da mummunan niyyarsu. Allah tabaraka wa ta'ala yana bayani a cikin wannan sura. Sa'id ibn Jubair, Allah ya kara mar yadda, ya ce qultu li Abdullahi ibn Abbas, na tambayi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mar yadda, na ce masa suratu tauba haka zan kira ta, suratu tauba? Qal, sai ya ce da ni at-taubatu hiya al-fadiha. Kwarai kuwa, ai suratu tauban nan da kake gani ita ce suran nan wadda take mai tonan asirin kafirai da munafukai game da abin da suka ɓoye a cikin zuciyoyinsu na makirci da kuma mugun nufi. Ya ce ma zalat tanzilu wa minhum wa minhum wa minhum hatta zannu annaha lam tubki ahadan minhum illa zikira fi hasmuhu wa sifatuhu. Ya ce wallahi wannan surar bata gushe ba tana sauka. Allah yana cewa daga cikin munafukai, daga cikin munafukai, daga cikin munafukai, har sai da ta kai su kansu munafukan cikinsu ya ɗori ruwa, suna gani Allah zai fara kama sunansu ba. Sai da suka zaci Allah ba zai ƙyale wani ɗaya daga cikinsu ba sai ya ce wane ma munafiki ne, wane ma munafiki ne, wane ma munafiki ne. Wanda kuma ba a kama sunansa ba za a ce dogo, siriri, mai ido kaza. Suka ce wallahi sai da suka ɗauka wannan sura za ta yi musu haka. To amma Allah tabaraka ta'ala da rufin asiri bai yi hakan ba. Yana daga cikin sunayen wannan sura, suratul tauba, ana kiranta munakkila. Munakkila, mai ɗaure munafukai tamau da igiyar munafuncinsu. Ana kiranta muba'asira, al-muba'asira, mai tayar da ƙurar munafunci a cikin zuciyoyin munafukai domin su yi aman abin da suka ɓoye na munafurci. Ana kiran suratul tauba al-munaqqira, wato mai tsakurar zuciya, kamar yadda kaza ke tsakurar dawa, haka sura take tsakurar zuciyar munafiki dan ya ji an taba shi ya furta kalmar da kowa zai gane, oh, munafiki ne, munafiki ne. Sannan daga cikin sunayen suratul tauba ana kiranta musharrida, al-musharrida, mai korar mushrikai da kafirai daga barin kewaye ɗakin Allah mai alfarma. Ana kiranta bahus, al-bahus, mai bankaɗo asirin munafukai. Ana kiranta al-kashifa, al-kashifa, mai yaye rufin kwanan ɗakin munafukai a gansu a rana.
Ta tona asirinsu. Daga cikin sunayen wannan sura, Suratul Tauba, ana kiranta muƙashƙisha, al-muƙashƙisha, mai barrantuwa daga barin yin alkawari da munafukai faufau. Ana kiranta alhafira, mai tonan kabarin munafukai. Ita wannan sura ita take tona kabarin da za a binne munafiki a ciki. Daga cikin sunayen wannan sura, Suratul Tauba, ana kiranta al-mukhuziyya, al-mukhuziyya, mai kunyatar da munafukai. Daga cikin sunayen wannan sura har ila yau, Suratul Tauba, ana kiranta mudamdima, al-mudamdima, fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Kaji ko? Al-mudamdima, mai rusa ginin ɗakunan munafukai kuma ya halakar da su a ƙarƙashin ginin. Sannan ana kiranta Suratul Azab. Suratul Tauba ana kiranta Suratul Azab. Tana da falala da yawa, yan uwa, wannan sura. Daga cikin falalar wannan sura, duk wanda ya karanta marra ɗaya, Allah tabaraka ta'ala zai karɓi tubansa kamar yadda ya karɓi tuban Annabi Adamu alaihi salam. Ƙwarai kuwa, duk wanda ya karanta ta marra ɗaya, Allah zai karɓi tubansa kamar yadda ya karɓi tuban Annabi Adamu alaihi salam da kuma Annabi Dawud ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Sannan idan mutum yana karanta Suratul Tauba, Allah tabaraka ta'ala zai amshi addu'arsa kamar yadda ya amshi addu'ar Annabi Zakariya. Malamai sun ce in ka karanta Suratul Tauba, kowace aya sai an ƙirga, tana da aya 130, za a baka ladan Annabi Zakariya ɗaiɗai har 130. Ba sahabi ba, ba wali ba, annabin Allah. Albarkar wannan sura, in ka karanta za ka samu ladan ɗaya daga cikin annabawan Allah, lada ɗaiɗai har 130 daidai. An karɓo daga Ubay ibn Ka'ab, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: man qara suratul Anfal wa Bara'a fa ana lahu shafi'un wa shahidun yawmal qiyamah. Duk mutumin da ya karanta Suratul Anfal, wato ayar da surar da muka baro a baya, kuma ya zo ya karanta wannan sura da za mu karanta ta a yau, manzo Allah ce ni zan tsaya masa ranar alkiyama in cece shi, sannan ni ne zan ba da shaida a gaban Allah a kansa ranar tashin alkiyama. Me zan ba da shaida? Annahu bari aminan nifaki. Zan ce Allah, wannan ya barranta daga munafunci a duniya. Wa rubiya min al-ajri bi adadi kulli mu'minin wa mu'mina. Sannan za a bashi lada, ladan duk wani mumini a duniya, namiji da kuma mumina mace. Sannan Allah ba zai ƙyale ka ba, zai baka ladan munafiki namiji da munafika mace, ladan mumini da mumina, wa munafikin wa munafiqatin fi darid duniya. Wa kutiba lahu asharu hasanat. Sannan za a rubuta masa lada daidai har 10. Wa muhiya anhu asharu sayyi'at. Za a shafe masa kurakurai da zunubai daidai har guda 10. Wa yurfa'u lahu asharu darajat. Za a ɗaukaka masa darajoji darajoji har daraja 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana al-arshu wa hamalatuhu yusalluna alaihi ayyama hayatihi fi darid dunya. Duk mutumin da ya karanta Suratul Anfal da Suratul Tauba, al'arshin Allah da mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin za su dinga yi masa salati, suna masa addu'a matuƙar kwanakin rayuwarsa a cikin wannan duniya. Don haka da zai kyau yau, tun yau ma mutum ya fara, ka karanta ta yau da daddare bayan ka gama nafilan karaka 20 ɗin nan. A wani hadisi daban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a hazihi sura ba'athahu Allah yawmal qiyamati bari'an minan nifaq. Duk mutumin da ya karanta wannan sura, Suratul Tauba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashe shi ranar tashin alkiyama kubutacce daga barin munafunci. Kamar yadda muka faɗi, ita ce ƙarshen surori a cikin Alkur'ani da ta sauka. Haka ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga Bara ibn al-Azib, Ya ce akhiru ayatin nazalat yastabtunaka qulillahu yuftikum fil kalala wa akhiru suratin nazalat bara'a. Ƙarshen surar da ta sauka ita ce Tauba. Ƙarshen ayar da ta sauka ita ce yastabtunaka. Sannan wannan sura ta bambanta da sauran surorin Alkur'ani, yan uwa, ta rashin fara ta da basmala. Duk surorin Alkur'ani da basmala aka fara su, amma ita wannan ba ta da basmala. Masahif da ƙurrarra'u duka sun ittifaki a bisa cewa ba a yin basmala a farkon wannan sura. Al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu ya ce albasmalatu amanun wa bara'atun nazalat bisayfi falizalika lam tabda bil aman. Ita basmala aminci ce mai ɗauke da rahama. Ita kuwa wannan sura Bara'a ta sauka ne da takobi, don haka ba a fara ta da aminci, ba ta da rahamar da za a yi mata basmala. Sayyidina Usmanu Zunnurain, Allah ya kara mar yadda, ya ce wa kanat as-sahabatu qad ikhtalafu hal huma suratun wahida aw suratan. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi saɓani tsakaninsu, wai shin suratul Anfal da kuma suratul Tauba sura guda ɗaya ce, shi yasa ba basmala a tsakaninsu, ko kuwa surori ne guda biyu? Menene yake faruwa ne? Ya ce to wannan sabanin da aka yi, fataraktul basmalata bainahuma lizalika, da na zo rubuta Alkur'ani sai na ƙyale rubutun basmala a tsakaninsu, ban rubuta ba. A wata riwaya ta Sayyidina Usmanu sai ya ce ashbahat ma'aniha ma'anil Anfal, ma'anonin da suke cikin suratul Tauba suna kamanceceniya da ma'anonin da suke cikin suratul Anfal. Suratul Anfal ta zo ne wato fi zikirul Uhud, ita kuma suratul Tauba ta zo ne fi raf'il Uhud. Shi yasa suke kama. Wannan ta zo ta kulla alkawarin yarjejeniya na zaman lafiya, wannan kuma ta zo ne ta kwance alkawarin yarjejeniyar zaman lafiya. Ya ce wa kana ta tad'iyani alqarinatayn fi zamanin Rasulillah. Da Anfal da Tauba sahabbai suna kiransu qarinatayn, ƙawayen juna, ‘yan uwan juna, ‘yan uwan juna. Idan da za ka yi aure, ka auri mace, daren da kuka yi auren ka karanta suratul Anfal, ta karanta suratul Tauba, ba za ku rabu har mutuwa. Wallahi sai dai mutuwa ta raba ku. In dai ta rubuta karanta suratul Tauba, ta karanta suratul Tauba, kai ka karanta suratul Anfal, ita kuma ta karanta suratul Tauba, babu wani abu da za a yi muku na wani asiri ko kulumboto da zai shiga, saboda ba basmala a tsakani. Ba inda asiri zai raba shigo tsakanin ma'aurata guda biyu wanda suka karanta Tauba da Anfal a daren aurensu. Kuma idan aboki da aboki ba sa son rabuwa da juna, su haɗu su zauna su kama hannun juna su gaisa haka, ɗaya ya karanta Anfal, ɗaya ya karanta Tauba, har abada ba za su rabu ba. Akwai da yawa muridai da suke zuwa gaban shehunansu su nemi lamuni, su nemi lamuni su karanta a gaban shehunansu. Ɗaya ya zauna a gaban shehin, ɗaya ya zauna a bayansa, na baya karanta Anfal, na gaba ya karanta Tauba, ba za su rabu ba har abada. To haka dai ita wannan sura tana da sirri ƙwarai da gaske. A zamanin manzo Allah haka ake kiranta da ita da Anfal alqarinatayn, ƙawayen juna, ‘yan uwan juna, makusantan juna, haka ake kiransu. Yace fali zalika qarantu bainahuma wa wada'tuhuma fi sab'i tiwal. Dan haka Na haɗa tsakaninsu Anfal da Tauba, sannan kuma na saka su a cikin surorin Alkur'ani guda bakwai waɗanda su ne dogaye, sun fi kowace sura tsawo, wato Bakara da Ali Imrana da Nisa'i da Ma'ida da An'am da Araf da Anfal da Tauba. Amma a wata riwaya sai suka ce Yunus, sai suka ce ai ba a raba Anfal da Tauba, Anfal da Tauba sura ɗaya ce, saboda haka a sa Yunus a cikin Asab Ibtiwal. To amma ala kulli halin, Baidawi ya ce lamma ikhtalafa sahabatu fi annahuma suratun wahida wa hiya sabi'atu sab'i tiwal aw suratani turikat bainahuma furja wa lam tuktab bismillah. Yace lokacin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi saɓani a bisa cewa da suratul Anfal da suratul Tauba sura ɗaya ce, su ne sabi'atu sab'i diwal. Wasu kuma suka ce a surori ne guda biyu. Ya ce to da haka sai aka bar rubuta basmala a tsakaninsu, aka bar wani ɗan fili ba a rubuta Bismillahir rahmanir rahim ba. To yan uwa, menene fuskar munasabar da take tsakanin Anfal da Tauba kamun mu shiga? Menene munasabar da ke tsakaninsu? Wato ita suratul Tauba ita ce kamar a mai cikawa ga abin da Allah tabaraka ta'ala ya faɗi a cikin suratul Anfal. Allah ya ɗauko bayanai a cikin suratul Anfal, bai cika su ba sai a cikin suratul Tauba. Mafi yawancin abin da Allah ya faɗa cikin suratul Anfal na daga tushen addini da kuma rassan addini da tsare-tsaren shari'a, wanda mafi yawancinsa ya zo ne cikin hukunce-hukuncen yaƙin da kuma tanadi don yin yaƙi da kuma dalilai wanda an bi su ake samun nasara a yaƙi, da kuma hukunce-hukuncen alƙawurra, wato ƙulla alƙawari. Allah ya yi maganganu a cikin suratul Anfal, da kuma ƙulla alƙawarin yarjejeniya na daga kiyaye alƙawuran, da kuma wato kwance wannan alƙawuran ko warware yarjejeniyar idan hukuncin yin hakan ya kama, da kuma hukunce-hukuncen shugabanci a yaƙi, da kuma hukunce-hukuncen shugabanci tsakanin muminai sashen su tare da sashe, da kuma kafirai su ma sashen su tare da sashe, da kuma bayanin halayen muminai sadiƙai da kafirai da muzabzabina minal munafiqin, da kuma bayani akan marasa lafiyar zuciya. To sai ya zamanto abin da Anfal ta fara da shi, sai Tauba ta zo sai ta cika shi cip cip, shine aka ce sura ɗaya ce. Wannan sura, suratul Tauba ko Bara'a, menene manufar Allah a cikinta kamun mu shiga? Wato wannan sura fa, suratul Tauba, yan uwa, da girman jalalar kadarinta, tana yin nuni ne ya zuwa cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana karɓan tuba daga bayinsa kuma yana yafe musu kurakuransu. Walau fa'alu min az-zunubi ma fa'alu wa balagu min al-ma'asi ma balagu idza tabu ba'da zalik. Shine ma'ana. Shi yasa kaji ba a sa mata suratul Fatiha ba, ba a sa mata suratu Mudamdima ba, ba a sa mata suratul Muqashqisha ba, ba a sa mata wato suratu Bara'a ba, sai aka ce suratul Tauba, saboda tana buɗe ƙofar tuba. Hatta mushrikai an buɗe musu ƙofa su zo su tuba, su daina haɗa Allah da wani, a yafe musu. Hatta kafirai su zo su tuba su bar kafirci, a yafe musu. Hatta munafukai su bar munafunci su zo su tuba, su ma a yafe musu. Shi yasa idan ka shiga cikin sura aya ta 104, sai ka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa menene, Malam Mubarak? Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqati wa anna Allah huwa tawwabur rahim.
Aya ta 104. Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu taubata an ibadihi.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات ويقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Sadaqallahu azim. Allah tabaraka wa ta'ala ce, shin wai ashe ma ba su sani ba cewa lalle hakika shi Allah subhanahu wa ta'ala shine mai karɓan tuba daga bayinsa, kuma yana karɓa musu sadakokinsu, kuma lalle hakika cewa shi Allah shine mai karɓan tuba mai jin kai. Sannan a cikin suratu Shura aya ta 25, shi ma Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi, yana cewa wa huwa allazi yaqbalu taubata an ibadihi wa yafu anis sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Kuma shi Allah shine mai karɓan tuba daga bayinsa, kuma yana yafe dukkan kurakuransu da kuma laifuka, kuma yana sane da irin abin da kuke aikatawa. Ba abin da Allah bai sani ba, amma kuma suratu Tauba ta buɗe ƙofa duk mai laifi ya zo ya tuba. Yan uwa, a gurguje, duk mutumin da yake da hankali da natsuwa da ilimi gwargwado ya ɗauko suratu Tauba ya natsu ya karanta ta, yi tafakkuri, ya fahimci me Allah yake nufi a ciki. A cikin fahimtar zaka gane cewa surar ta buɗe ƙofar tuba ne ga kowane irin mutum, komin lalacewarsa. To mushrikai ma an yadda su zo su bar shirka, su bar haɗa Allah da wani, su tuba a yafe. Kafirai ma an yadda su zo su tuba a yafe. Munafukai su ma an yadda su zo, ballantana allazina khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'an, waɗanda suke haɗa kindirmo da miya, su ma ɗin dai a sallahu an ya tuba alaihim inna Allaha gafurur rahim. Akwai tsammanin Allah ya karɓa tubansu. Lalle cewa hakika shi Allah mai gafara ne mai jin kai. Ga wata hikaya, wato an taɓa yin wani saurayi zamanin annabawan Banu Isra'ila. Saurayi ne mutumin kirki, sai da ya shekara 20 yana bautawa Allah, ba ƙuya ba nawa ba kasala, bai taɓa saba Allah ba cikin shekara 20 ɗin. Kullum cikin ibada shekara 20. Bayan an ci shekara 20 sai ya ce to yanzu kam na shekara 20 ina bin Allah, saboda ka zan huta. Eh, zan huta, na ɗauki hutu, sallan ma ba za a ƙara yi ba, eh, azumin ma ba za a yi ba, eh, duk abubuwan ma ba za a yi ba. Ko kawai sai koma sabo, bai bari ba, ba kakkauta, sai dai shekara 20 yana sabo. Yadda ya yi shekara 20 yana bin Allah, sai da ya shekara 20 kuma yana saba masa. Wata rana sai kawai ya ɗauko madubi, ya zo ya tsaya a gaban madubi, yana kallon madubi sai ga farfara a gemun shi, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya fashe da kuka, ya ce ashe na zama dattijo kuma nake sabo. Ye kuka, ye kuka, ye kuka, ya ce ilahi ata'atuka 20 sana summa asaituka 20 sana fa iza raja'tu ilayka fa hal taqbaluni. Ya Ubangiji, shekara 20 ina binka, ina maka biyayya, sannan na zo na ɗauki hutu, na zo na shekara 20 ina saba maka, wai shin ya Ubangiji in na sake dawowa za a karɓe ni? Bai rufe baki ba, sai kawai ya ji wata irin murya, ya rasa daga jikin bango ne ko daga ƙasa ko daga sama ko daga gabas ko daga yamma, bai ganin mai maganar. Ana ce masa ahabbtana fa ahabbnaka wa taraktana fa taraknaka wa asaitana fa amhalnaka wa in raja'ta ilaina qabilnaka. Ka so mu, mu ma mun so ka. Da ka so mu sai kana ta bin mu kana bauta mana, sai muka kusanto da kai wurin mu.
Sai ka ɗauki hutu, sai ka rabu da mu, ka watsar da mu, mu ma sai muka banzatar da kai, muka mai da kai da kai da babu duk ɗaya. Yanzu da ka tuna mu kake so ka dawo, ka sani in ka dawo hannu biyu biyu za mu karɓe ka. Ka ji Allah. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala, kar ka taɓa yin tunani wai kana da wani zunubin da in ka zo wurin Allah ba zai karɓe ka ba. A cikin wannan sura da muke gani, Suratul Tauba, akwai wani kira da Allah yake wa annabi, amma a ɓoye. A ɓoye. A cikin wannan sura, kunnanka bai iya ji, idanka bai iya gani ko da ya karanta sura. Idan zuciya shi kaɗai zai iya hango inda ayat take, ya ji kuma inda kiɗabin yake. Kun sa abin da Allah ke gaya annaba a ciki? Haza huwa nida'ul akhir lil bashariyya qabla an tuwaddi ya Muhammad alayka salatu wa atammu taslim ad-dunya wa qad fadahna laka al munafiqin wa kashafna laka hiya lahum wa bayyana laka khutatahum wa arraynahum laka wa lil ummati min ba'dik illa anna baba tawbatina maftuh wa annana naqbalu at-taubata 'anil jami'. Kaji abin da Allah yake gaya masa a cikin wannan sura. Abin da ya ce masa, wannan shine kira na ƙarshe, daga wannan ban ƙara yin magana da wani. Wannan shine kira na ƙarshe ga dukkan mutanen duniya baki ɗaya. Ka gaya musu kafin ka bar duniya, ya abin yabo sama da ƙasa. Tsiran Allah da aminci ya tabbata a gare ka. Ka isar da wannan saƙon, ka gaya musu wannan shine kira na gare su na ƙarshe. Ka gaya musu, hakika na kunyata maka munafukai, na yaye maka asirinsu, na bankaɗe maka makircinsu, na tsiraita maka su, ga su a gabanka tumbur. Ba kai kaɗai ba ma, har al'ummar da za ta zo bayanka sai sun san wa ake kira munafiki. Amma ka gaya musu ba mu kulle ƙofarmu ba, illa anna baba taubatina maftuh. Ka gaya musu duk da haka ƙofar karɓan tubanmu tana nan a buɗe. Duk mutumin da ya saba, idan ya zo ya tuba ya bi mu, za mu karɓe shi. Wa annana naqbalu tawbata anil jami. Ka gaya musu, ya Rasulullah, muna karɓan tuban kowa. Hakika sunan tuba, tuba, tuba ya zo fiye da su 15 a cikin wannan sura, don ka gane wai an buɗe maka ƙofar ka tuba. Tuba, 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 tuba sun kai kusan 15. Kai gaba ɗaya Alkur'ani ma lafazin tuba da rabe-raben tuba kamar taba, ya tubu, tawwabu, tawwaban, attawabu, attaubatu, taubatan, mataban, taba, ya tubu, ya tubuna, tubu, atta'ibuna, attaubu, sai da suka zo 87 a cikin Alkur'ani. Wai dan a nuna maka cewa Alkur'ani rahama ne. Sannan duk cikin surorin Alkur'ani babu surar da ta zo da ambatan tuba tili da yawa kamar wannan surar da za mu shiga, Suratul Tauba. Dan Allah ya ambaci tuba ɗaiɗai so 17. Kuma kowace aya da Allah ke maganar tuba tana yin nuni ne zuwa arruju ila Allah, komawa zuwa ga Allah. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nazirun mubin. Tana gaya mana cewa Allah yana karɓan tuba, ku zo, ku zo ku tuba. Sannan tana gaya mana Allah fa yana umarni da a tuba, wanda bai tuba ba fa ulaika humuz zalimun. Dan haka al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, maktubun hawla al-arsh qabla an yukhlaqa al-khalqa bi 4000 am. A rubuce yake a jikin gefen kafafuwan al'arshin Allah Tun kafin Allah ya halicci halitta da shekara 4000, Allah ya rubuta wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa hatada. Tun kafin a halicci halitta da shekara 4000 Allah ya rubuta wannan a jikin al'arshi. Ma'ana kuma lallai haƙiƙa wallahi cewa ni mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba kuma ya yi imani kuma ya aikata aikin ƙwarai sannan kuma ya nemi shiriya, zan yafe masa. To a ƙarshe, tuba ita ce asalin kowane makami na addini: makamul islam, makamul iman, makamul ihsan. Duk abin da za ka yi tun daga ƙaulu, fi'ilu, halu, to tuba shine tushensa. Wala budda min at-taubati fil hal, wala budda min at-taubati fil madi, wala budda min at-taubati fil mustaqbal. In ka zan ce hal shari'a, madi ɗariƙa ne, mustaqbal haƙiƙa ke. To dukkan su ana so ka tuba. Da yawan mun ɗauka sai an sha giya ake tuba, ko sai an yi zina ake tuba, ko caca, ko kaza ko kaza. Kaga ka shiga makamul islam ma ka tuba, kaga ka shiga makamul iman ka tuba, kaga kanka, kaga ka shiga makamul ihsan ka tuba, kaga ka san Allah ka tuba. A to ga ka ga sanin ga Allah, uku kenan ai. Ga ka kai ka san shi, ga ka kai arifi ko, ga kuma ma'arifa, ga kuma ma'arufi shine Allahu. Kaga akwai matsala. Saboda haka ana so a yawaita yawan tuba, a yawaita yawan tuba. Tuba tana matsayin ƙasa ne a cikin addininmu. Duk mutumin da bai da ƙasa zai yi gini? Wanda bai da fili zai yi gini? Saboda haka tuba shine fili ga masu son su yi gini. In kana so ka gina kowane irin makami a cikin addini, to ka tuba. In ka tuba ka samu filin da za ka yi gini. Kamar yadda ka sani, ba yadda za a yi gini babu fili, hakanan ba yadda za a samu makami babu tuba. Har ma suna cewa man la taubata lahu la maqama lahu, wanda bai da tuba babu matsayi gare shi, walaysa inda Allah bi shay, shi ba kowa bane a wurin Allah. Akan wannan makamin ne Shehu Ibrahim, Allah ya kara mar yadda, ya rubuta wani littafi sunansa Risalatu Tauba. Wani ya karanta, ya karanta, ya karanta, ya ci ikon Allah, ya bar ɗariƙa, ya tuba. Abin da yake faɗi a ciki, ko kai ka gani sai hankalinka ya tashi, saboda makamin da aka shiga ake magana. Tubtu min al-aqwali wal af'ali wal harakati bal min al ahwali. Na tuba daga kowace irin magana ne, magana nan mai kyau ce ko mara kyau ce, kowane irin magana ne na tuba. Sannan na tuba daga kowane irin aiki, aikin nan mummuna ne ko mai kyau, duk na tuba. Na tuba daga kowane irin motsi da na taɓa yi, motsin nan mai kyau ne ko mara kyau. Na tuba daga natsuwa ma, na natsuwa akan alheri ne ko shi ma na tuba. Allah, na tuba akan kowane hali, babu ni babu halin. Don haka wannan shimfiɗa ce muka yi domin a san cewa tuba ɗin nan wato tana buɗewa, suratul tauba ɗin nan tana buɗewa bayin Allah ƙofar samun rahama. Don haka za mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu gobe shine za mu fara fassararta, sai kuma a ji abubuwan da ta ƙunsa. Abubuwa ne suka faffaru marasa kyau, amma kuma Allah tabaraka ta'ala ya nuna cewa in an tuba zai yafi. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.